Nafila idan aka yi iqaman sallah ta farilla wanda lokacin ta ake ciki. Bi ma'ana idan ka zo kana sallan nafila sai aka riga aka gama iqama na sallah, to yanzu wannan sallar nafila zaka yanke ta. In kai babu sallar nafila. Kuma da dama malamai, ina ga wannan ba bako ba ne a wurin, an sha faɗakar da mu akan wannan. Duk da akwai malaman da suna ganin wa in kana raka'an ƙarshe ba za ka yanke ba sai ka ƙarasa. Manzo Allah ya ce wannan sallan babu ita inda aka yi kaman sallah, babu ita kwata kwata. In dai an yi kaman sallah to babu sallan. Shi wannan sallan da kake na nafila babu ita. Wannan shine abin da ya fi inganta a hadisi, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Na'am. Mala ya ce an Abi Hurairah ta annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda. Qala ya ce idza uqimatis sala, manzo Allah ce idan aka yi iqaman sallah aka tsere sallah, fala salata illa al maktuba, babu wannan sallan da kake yi sai dai sallan farilla da aka yi iqamanta. Abin da ya fito kenan a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami ya ce maka ai in ka dago daga ruku'i na raka'an ƙarshe da aka ƙarasa, wani ya ce in kana tahiyyan ƙarshe da aka ƙarasa. Duk wannan maganganu ne, kuma in ga maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ajiye maganan kowane malami a ɗauki maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kurakuran da yawanci mutane suke yi shi da wai mutum ba zai yanke ba kawai sai ya sallama, wai zai ce assalamu alaikum. An taɓa ana sallama a tsaye? An taɓa ana sallama sallah ba zo ƙarshe ba? Kaga da ka iya fahimtar mutane suna yin yawanci ibada ba da kayi ne, wallahi yawanci ana da kayi ne. Daga shi ya yadda cewa idan aka yi iqama din, an gama iqama din, to yanzu ya yadda cewa za a yanke wannan sallan sai ya sallama, wai shi ne ya yanke sallah. In an ce yankewa kawai za ka bar sallan ne, wannan shi ne yankewa. Sai ya sa mai sharhi a wannan littafin ma ya ce za a yanke ne ba tare da an yi sallama ba, ba a sallama wa sallah sai in ta zo ƙarshe. To wannan sallan ba da zo ƙarshe ba, to ka yi sallama ma wata sallah. Don haka musamman abin da yake kawo irin wannan shine gaskiyar magana shine rashin karatu. Mafiya yawa muna yin abu ne kawai da kayi, in kuma an faɗa mana sai mu rinka wani kewaye kewaye mu ce to kayi malam wane ne, to kayi malam wane ne, ai malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza. Ba za mu yi kwamfiyarin mu ga cewa maganar malam wane da wannan magana din wanne ne bai dacewa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A wani ma ba ya tambaya ba ne, ba komai ba, a shine kawai zuciyarsa ya riya masa. To yanzu tun da an ce sallan gaba ɗaya babu ita, yanzu bari in yi sallama. Wannan kuma kuskure ne. Ya kamata abin da ba a sani ba sai a yi tambaya. Malamai suka ce ka zama malami ko ka zama mai neman ilimi ko ka zama mai tambaya. Kar ka zama na wuri sai ka halaka. Kar ka zama kai baka tambaya, kai baka neman ilimi, kawai ka zauna dirshan abin da kaga malam wane yayi shine dalili. Ko mafiya yawa a yau mafiya yawa malamai na gari da almajirai samun nagari wanda za su faɗa maka gaskiya wallahi sun yi karanci. A'a, malami zai faɗa maka gaskiya ne domin abin da yake gani da aka bashi ko abin da kake bashi. Almajiri zai faɗa maka gaskiya don abin da kake bashi ne ko don abin da yake gara ka bashi. Kuma daga lokacin da al'umma malaman suka zama ga to al'umma sun zama abin tausayi. Kuma aksarinmu da aka gaskiya din ma ba mu karɓa sai a wurin wanda muke so. In wanda baka so ne ba za ka karɓi gaskiya daga gurinsa ba. Ko da misali wani matsala ne taɓa haɗa ku, to yanzu ya faɗa za a ce ya fi malam wani ne, to ai malam wani ya faɗa mana ma saɓanin nashi, shi yana da kaza ne, yana da kaza ne. Mafiya yawa haka da ga al'umma yau suke. Sai sa wani malami yake ba mu labari ya ce wasu ne an zo da ai sallan gawa limami bai zo ba, kawai sai aka ga wani ga kamala ya sa babban riga ya yi shiga ne na kamala, sai aka ce aka makalla bismillah. Da ya wuce ya kabbaran farko, kabbara na biyu sai ya ruku'i. Ashe mahaukaci ne.
Ba saboda an gashi ya kamala kawai shikenan. Mu fa a yau al'umman mu a yau shine wallahi ko ma waye inda zai sa manyan kaya kawai yana muzure da ce malam ne, ba tare da ana bincike cewa yana da ilimin ko ba da ilimi. Irin haka ne ba wani yake ba da bayani na ga ko a nan masallaci ne ma wasu yi tafiya ne da wasu, kawai da aka ga wani ga cikakken kamala ga komai, sai da daga cakar makalla bismillah, ashe ba musulmi ba ne, ashe ba musulmi ba ne. Ina ga a nan masallaci ne ma ka da ce me hukuncin wa'inda kuma suka bi sallah. Kaga damuwar mu kenan a yau. Kuma da ga da damar mu muna son a ce wani malami ne, amma kuma neman ilimi ya mana karanci. Wannan shi ko sahun gaba da gari daga kowa yana son sahun gaba, kowa yana son sahun gaba, amma sallah yana ɓaci kana jawo shi in ba ne ko Allah ba sai ya rikita muku sallar masallaci gabaki ɗaya. Menene ya kawo ka? A gwada cewa ana da ilimi kuma ba neman ilimi. Kuma wannan kuskure ne. Harkan addini ba harka ba ne na wasa, ba harka ba ne na hidiman duniya. In baka sani ba ban sani ba, tambaya. Ko tambaya ka wani wani ya ce a karama kalla da Allah ina da tambaya, wani ne ya ce in tambaya masa, kai ka zama dan saƙon sa, bar shi ya zo ya tambaya. A wai shi ma dai gwada maka wayo ne, wai kar a ce bai sani ba, ya ce a karama kalla wani ne ya tambaye ni, amma ina ganin abu kazan nan haka ne, abu kazan nan ba haka ba ne, sai sa na ce bari in zo in tambaye ka. A sai ka bar shi ya zo ya tambaya. Ba mamaki akwai gaɓoɓi wanda za a yi masa tambaya akan tambaya ɗin kafin a bashi ansa. To amma saboda kar a ce shi ɗin nan ba ya jima a izala, ai ba da ilimi, ai kaza ai kaza, da su aka fara barkon izala, a yanzu kamar wannan a ce bai sani ba. Duk kuma da zaka lura mutane wacce zaka suna irin wannan tambayoyin, ce an mun tambaya ne ba, to na ga da akan ba da amsa ba daidai ba, ina dan tantawa, akara makalla ya ne tambaya ka, to bar shi ya zo ya tambaya. Eh, sai ka bar shi ya zo ya tambaya menene matsayinka. In kuma kai da baka sani ba, to yi tambaya, eh ban san kaza ba, shikenan tambaya. Babu wani wanda ya fi ƙarfin a tambaye shi ya ce bai sani ba ko ya aikata bai sani ba ya zo ya tambaya. Don mutumin da yana ɗaukan cewa duk iliminsa komai ya sani, wala ya yaudari kansa. Allah ce manzon Allah ma wa qur rabbi zidni ilma. Allah ce manzon Allah ka ce Allah ka ƙara min ilimi. Manzon Allah ba kenan, ballantana kai, ballantana ni wanda an kasa ilimin miliyan 1 ma ban mulki ɗaya ba. Don haka abin da baka sani ba yi tambaya. In an yi maka bayani kuma ka tambaya yaya manzon Allah ya ce. In an ce maka ga abin da manzon Allah ya ce, to shi kenan magana ya kare, ka bi abin da manzon Allah sai mu ci Allah ya tabbata a gare shi ya faɗi. Mala ya ce al-mawdu'ul lati naha an salati biya. Akwai guraren da aka hana mutum ya yi sallah. Akwai guraren da aka hana mutum ya yi sallah. Mun karanta hadisan da suka gabata. A wajen da ake yankan dabbobi an hana mutum ya yi sallah. An hana mutum ya yi sallah wajen da ake ɗaure raƙuma. Manzo Allah ya hana mutum ya yi sallah a wasu gurare. Wa'innan suna daga cikin guraren da aka hana mutum ya yi sallah. Sannan mun karanta hadisan da suka gabata da tsakiyar kan hanya. Kai da kawai ka je ka samu tsakiyar kan hanya, sahu bai je gurin ba, kawai kana sallah tsakiyar kan hanya, wannan kuskure ne. Amma idan sahu ya je gurin, in kai sallah baka daga cikin wanda aka hana ai sallah a wannan guraren. Amma ga kawai masallaci bai cika ba, ka je tsakiyar kan hanya kana yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a wani hadisin ma manzon Allah ce la salata lil munfaridi halfa safi, babu sallah ga mutumin da ya koma gefe shi ɗaya yana sallah. Malaci an Abi Hurairah ta anna Rasulullahi sallam qal, an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda ya ce manzo Allah sai mici Allah tabbata gare shi, fulitu alal anbiya'i bi sittin, an bibita ni a saman annabawa gaba ɗaya da abubuwa guda shida. Bi ma'ana an ba wa manzon Allah wasu abubuwa guda shida wanda ba wani annabin da aka bashi wannan. Manzon Allah ya ce wuditu jawami'il kalim, an bani gamsassun magana. Manzon Allah magana ɗaya zai yi amma sai ya game abubuwa da yawa. To ba wani annabin da aka bashi wannan sai manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ce wani surtu bi ru'bi, an taimake ni da tsoratar da zuciyan kafiran da dan je in yaƙe su. A wani riwayan manzon Allah ce in sauran wata guda je in yaƙi kafirai, sai Allah ya sa musu tsoro na a cikin zuciyansu. Sai na uku manzon Allah ce wa uhilal liyal ghanaim, an halasta mun cin ganima.
Annabawan da suka gabata babu wani wanda Allah ya yarda masa ya ci ganima. In ma sun yi yaƙi suka samu ganima, suna tara ganiman ne sai Allah ya turo wani wuta daga sama sai ta zo ta ƙona ganiman gaba ɗaya. Amma mu Allah ya halasta mana mu ci ganima. Sai manzo Allah ce waji'ila liyal ardu dahuran wa masjidan, an sanya mun ƙasa ya zama guri mai tsarki in na rasa ruwa in yi taimama. Annabawan da suka gabata in sun rasa ruwa ba su yin taimama, sai dole sun nemi ruwan ko kuma wani abin da aka ce musu yi. Amma manzon Allah ce ni kan an halasta min ƙasa ya kasance mai tsarki wa masjidan, sannan kuma wajen da zan yi sallah. A al'ummomin da suka gabata annabawansu, inda sallah dai samu mutum misali a wani guri ba masallaci, dole sai ya zo dan da akwai masallaci. To amma mu an halasta mana gaba ɗaya gurare in sallah ya iske mu, ko da ba masallaci a wurin, kawai sai mu sa sutura mu yi sallah. Amma sauran annabawa ba halasta musu haka ba. Sai manzon Allah ce wa ursiltu ila al-khalqi kafatan, sannan an turo ni zuwa ga halitta gaba ɗaya. Kowane annabi akan tura shi ne zuwa ga me? Zuwa ga al'umman da Allah ya tura zuwa gare shi. Annabi Ibrahim an tura shi zuwa ga mutanen tsohon Iraki, Annabi Lut zuwa ga mutanen Sodom, haka Annabi Salu, haka sauran annaba gaba ɗaya. Amma manzon Allah an tura shi ne zuwa ga me? Zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi Isa alaihi salam an tura shi ne zuwa ga Banu Isra'il. Ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Annabi Isa an tura shi ne zuwa ga Banu Isra'il. Amma manzon Allah da Allah to ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya an tura ni zuwa gare ku ne baki ɗaya. Sai manzon Allah ce wa hutima biyan nabiyyun, sannan an cika annabci ni baki ɗaya. Ba wani annabi da zai zo da wani saƙo sabuwa, manzon Allah ya rufe annabcin gaba ɗaya. Wayannan abubuwa ne da aka ba wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam guda shida. Insha Allah nan dan sai abin da na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗayan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alai. Allahumma man aradana bi kaidin fakidhu ya rabbal alamin ya jabbar ya qahar ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.